Anya ko wannan magana da kika faɗa na namiji bai cika nuna kulawa ba sosai, mace ta fi kulawa, haka abin yake kuwa?
Haka yake ya Nura, saboda majoratin yanzu mace kina tare da namiji zaki bar gidanku ki je dan ki gan shi ki faranta mishi. Shi kuma ba haka ne a zuciyarsa ba. Wataƙila ma kina baro inda yake zai ce ji yar wahala, shi yasa bana zuwa, ita take zuwa. Ko kuma ki ɗau waya, maybe ma a ranar baki da ko kwandala, baki ci komai ba, amma ƙoƙari ki samu kuɗi ki sa kati ki wuni kina kiran shi dan ki ji muryar shi, kina gamawa zai ce miki wahalalliya. Wannan duk irin tsarin halayyar maza ne, saboda hakan yana faruwa sosai a rayuwa.
Kina dai nufin mace ta fi namiji mai da hankali a soyayya kenan?
A gaskiya mace ta fi namiji riƙon amanan ma, ta fi shi riƙon amanan ma, mace ta fi namiji riƙon amana a soyayya.
Wannan hujjojin naki sun isa su gamsar da mai sauraron mu kuwa?
Saboda ni ina da hujja ƙwarara da zan iya cewa hakan yana faruwa. A misali, ni a karan kaina ma hakan ya faru, a kaina ma hakan ya faru.
Kin fi shi nuna damuwa kenan.
Na nuna damuwa a kan shi fiye da yadda kake tunani. Ƙarshe sai izo i nuna min ai duk duniya babu wacce zai zauna da ita in ba ni ba. Ya kuma zo ya je ya yi aurensa ya bar ni. Babu abin da ya biyo baya tsakanina da shi sai cin mutunci da wulaƙanci. Sai a yanzu kuma yake tunanin zai dawo gurina in bashi wata kulawa yake tunani, ko kuma ban san me yake nufi ba.
Shin wannan dalili ne yasa kike gani kamar naki damuwar da kika yi da shi yafi wanda ya yi da ke?
A gaskiya, saboda ba namiji ɗaya ne ya min ba. Uku ne a jere a jere suka min irin wannan abu.
To.
Shi yasa ni kuma duk gaba ɗaya ne musu kuɗin goro.
Tab ɗin wannan dai an ce dai bai kamata ana yin kuɗin goron ba, amma gashi nan ke kin yi a wannan lokaci.
Gaskiya ni na musu kuɗin goro dukansu maza, gaskiya maza ina su canza.
To ka ji fa.